Wanda yake da wannan. Yawwa. Na'am.
Kamar yadda za mu yi bayani yadda muke son mu ƙara fahimta yadda za a nuna mutumin da yake wan liman ko ƙanan liman ko abokin liman.
Na'am. Na'am. Jamil. To. Na'am. Okay, to. Abinda yake tambaya akai shine yanzu mun nuna na daidai din kenan yanda ake so a yi. Ya ake nuna na barna din kuma? Shi ne tambayan da ya yi. Ina ga abu ne mai sauƙi ko? Ma'anan duk wanda ba haka yi ba, bai jira liman ya yi ba, ya yi tare da liman ko ya riga liman yi, to shi ne wanda ba a so. Ka riga liman yi, sunanka wan liman. Ka yi tare da liman, sunanka sa'an liman. To wayannan guda biyun ba su da sallah. Wanda yake da sallah shine wanda yake kanin liman. Ku yanzu kanin liman ne, kuna da sallah. Allah ya karɓa. Na'am, sai wa kuma? Akwai wanda magana daga nan? Na'am.
Malam, akwai
Eh, zo wajen abin.
Akwai wasu limamai.
Wasu limamai.
Yawwa, akwai wasu limamai wanda su idan mutum ice za ka bi wannan ka'idar ka bi su, sai dai ku yi ta kiliya da su. Irin wasu limamai irin yan ƙwaya-ƙwaya haka.
Wanda ba sa cika sallah.
Tam. To idan mutum ya tsinci kansa a nan tare da ya irin wannan guraren, ya zai yi kenan, ko zai rinka sallah?
A irin wannan? Baya cika ruku'u, baya cika sujada. Wannan shi ma na so da mu ajiye shi, darasi ne na musamman, saboda shi ma wanda yake irin wannan ba bayi da sallah. Yana daga cikin abubuwa guda biyar da muka ce za mu magana a kansa. To idan mutum ya bi limamin da ya ga baya cika ruku'u, baya cika sujada, to wannan zai zamanto za a yi barna guda biyu kenan. Kai in ka ce za ka bi ka'idar shari'a, shi kuma ka'idar shari'a zai bi ba. To sai ku taru ku rusa shari'a, ku rusa sallah ku, ko kuma ka samu limamin da yake shi yana da lokacin da zai yi sallah nitsatsiya bisa karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ka bi shi sallah. Shari'a ta yadda idan ka bi limamin sallah, kaga sallar ba za ta haɗu yadda ake so ba, shari'a ta yadda ka ware ka yi sallarka. Akwai sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo yana bin Mu'adhu bin Jabalin sallah radiyallahu anhu. Mu'adhu bin Jabal babban sahabi ne, to amma shi ya ɗebo karatu ne mai yawa. Ka sa ko limaman da suka ɗebo karatun Qur'ani, to sai ka gaji da tsayuwa suna zubawa. To irin wannan ya ɗebo Bakara yana ta zuba karatu, shi kuma wannan bawan Allah ya gaji da aikin lambu, aikin lambu yake yi, ya dawo a gajiye sallar isha'i, kuma ga sallah ba a farawa da wuri. Sai Mu'azu ya rai sallah da manzo Allah sama, ya dawo unguwarsu, mutane suna jiran shi ya dawo sannan ya musu limanci, saboda suna sha'awan ya musu sallah. To amma kuma shi kash baya takaitawa a wajen karatu. To wannan bawan Allah ya ga ba zai iya ba, ya yanke sallar shi. Mutane suka dinga cewa shi munafiki ne. Aka kai ƙara gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya haɗa su, ya ji abin da ya faru. To shi limamin aka yi faɗa ma, ce ba haka ake ba, in kana sallah da mutane sai ka taƙaita, akwai dattawa, akwai gajiyayyu, akwai masu waɗansu larurori. Saboda haka karatu ka karanta irin su Alam Tara mana, irin su Alam Nashraha mana. To kaga anan ya yanke wa bin liman sallah, amma ba a ce yayi laifi ba. Saboda haka idan liman ba zai samu cika sallah ba inda ya kamata, ba a ce ka rusa sallah ka shi ya rusa tasa ya rusa maka taka ba. Wallahu, wannan shine ka'ida. In za ka limanci, ka koyi yadda ake limanci. In za ka yi ladani, ka koyi yadda ake ladanci da ka'idan ladanci. Mudaminun, liman fa ya san cewa shi fa yake ɗaukan nauyin sallar mutane. Kamar direba ne je tasha a loda masa rayukan mutane ya ce zai kai su Kano. To kaga wannan direban sai ya zama yana da lasisi, sai ya zama ya san darajar rayuka.
Don kai zai tuntsurar da mutane. To kaga ta'adin da direba zai yi bai kai ta'adin da liman zai yi ba, tunda shi sallah zai kai gurin Allah. Shi ya ce kuma zai iya, bai bar kowa ya yi nasa ba, ya ce zai iya, kuma bai yi yadda ya kamata ba. To haka ladani, manzo Allah ya ce abin nan mutamanun, shi ne mai amanar lokaci a hannunsa. Idan ladan ya san bai da lokacin da zai tabbatar da lokaci ya yi ya kira sallah, to kai ya dora ma kansa. Wannan taƙaice dai shine kiran da nake wa 'yan uwa limamai, wanda yake da lokaci ya yi karatun limanci ya tsaya ya yi, wanda ya san bai yi ba, ba dole ba ne ya haƙura ya bar mutane su yi sallar su cikin nutsuwa, a samu wanda zai jagorance su. Allah ya samu dace. Lallai sai an nuna saɓanin wannan ɗin ba, don wani wanda zai gani daga nesa ba zai gane bambancin ba. Amma idan kuna ganin mu saba shi, mu nuna shi.
Malam, assalamu alaikum.
Mu salam.
Ni tambaya na.
To na yadda ba a bidiyo ba, na yadda ba in za ba bidiyo ba. Ta yi a cikin guba wanda ya barna, waye ya barna?
Ai koyarwa aka ce za a yi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam.
A ina son mu yi tare ne ai. Na To.
Ni tambaya na. Liman zai yi aiki kamar ya dago daga sujjada haka. Bayan ya dago daga sujjada, wani mamu sai kaga ya zauna ya daɗe, maimakon shi liman ya yi nisa da wajen aikinsa.
Kana ɗauka ne? To ku ɗan yi haƙuri kaɗan. Na'am.
Kana ji ba?
Ku ɗan yi haƙuri kaɗan, a gama da wannan tukunna za mu dawo kan naku. Na'am.
Bayan liman ya dago daga sujjada.
Na'am.
Ko wani aiki daban, wani ma wasu ma sukan daɗe a sujjada ya dago. Wani kuma yana can a cikin sujjadan nan. Liman har ya miƙe. Gaba da karatu ma wani. Kuma tahiya ne har ya nisa a cikin tahiya. Shi kuma yana nan a cikin sujjada. Wannan me matsayin aiki?
Wannan ba ya ɓata sallah, amma kuma ba daidai ba ne. Ana so idan ya kabaran ya taso, to kai gama kai kabaran ka taso, ko da baka gama addu'o'in da kake yi ba. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Salam.
To malam, kamar yanzu muna yi isha'i a nan ko wani sallah. Akwai wani mutum sabon zuwa ne. Bai ma san ko masallaci da yake zuwa. Ba su yi kamar wannan kaɗan suna da muka yi kafin. Yawa. Kuma shi lokaci da kake yi kana saman, shi kuma ya tashi. To me ya kamata ya yi? Ya dawo ne ko ya tsaya haka sai ka fito?
Ba zai dawo ba. Ba zai dawo ba.
Okay.
Ba zai dawo ba.
Okay, insha Allah.
Kuma sallar shi bata ɓaci ba.
Okay, insha Allah.
Ba zai dawo ba.
Jazakumullahu khairan.
To yanzu na ga to na'am.
Assalamu alaikum.
Salam.
Tambayar da nake da shi, a ko wasu lokuta zaka ga wurin sallama da ake cewa sallama ba a rigan liman ko kuma ba a yi tare da liman. So wasu lokuta zaka ga lokacin da mutum yake yin sallama bayan liman ya gama, kana yin juya kai sallama, lokacin wani yana fuskantar ka yana bin liman, liman na yi yana yi, liman na juyowa, kai kuma lokacin zaka fara sai ku haɗa ido da shi. To wannan me matsayin sallaman su?
Wannan ai yawancin ku kuna yi garaje ne. Ana haɗa ido ɗin nan bai da kyau.
Gaskiya.
Akan ɗan yi jinkiri ne ai.
Na'am.
Da yawa mutane da yawa suna da wannan kuskuren.
Na'am.
Kai kai sai ku haɗa ido.
Sai ku haɗa ido ƙwarai.
A'a. Ana so a dinga ɗan yin jinkiri ne.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, wani haka zai kawai kai kan ka dawo kun haɗa ido, ba kyau.
Haka.
Sahabbai ba aka ce ba haka suke ba.
Gaskiya.
An suka juya zaka samu kusan gaba ɗaya suke juya. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ba nan take ake juyawa ba.
Na'am.
Ana ganewa?
Na'am.
Duk abin da shafi sallah gaba ɗaya, abin da manzo Allah sama ya karanta shine ana dan bara dan gap.
Na'am. Na'am.
Kamar a ce wani point ko full stop, sannan sai abin nan.
Haka. Na'am.
Amma da yawa mutane haka suke yin daga faɗa ɗin.
Gaskiya ne.
Da yawa haka suke yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan zai hana haɗa fiska ɗin.
Da fuska, na'am.
Ko?
Na'am, ƙwarai.
Yanzu ku ɗauke nan ku yi sallama mu gani. Wallahi yawancin ku duk haka kuke yi.
Yawancin ku duk haka kuke yi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
To. Can kai kaga ta kaga ai kai tare kai da liman ai. To ku sake tare kai da liman, ko ka tona asirin kanka ne cewa ta ku yi. Ai bari liman sake muku. Yawa, ku sake.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Yawwa, haba, yawwa, bayan Allah, haka ake yi.
Ida ba za a haɗa fuskan ma ba. Sanadiyar ina ganin yayin da za ka yi sallama, fuskan ka yana alƙibla, kana "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Hasali bayan idonka suna kallon shoulder ɗinka ne, ba na kusa da na kai ba. Yayin "Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah," idan har kowa zai ma yi hakan, to ina ga wani ba zai kalli fuskan wani ba.
Wani yana tsaya iya haka.
Eh, to shi ne.
Wato bayan hakan da ka fara yayi, wato gaba ɗaya ma kai ka fuskanci can, shi kuma ya fusko can ɗin. To shine ba a so. Ana so a dinga ɗan yin jinkiri kaɗan, lokacin da aka yi a ɗan tsaya kaɗan, sannan sai a juyo. Akwai wanda suke da garaje ne ai, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Shi yana Allah Allah idari da yabin a ba kyau.
Malamai sun ce ma farkon addini, farko farkon sallah, idan ka ce "Assalamu alaikum" ga injiniya, "Assalamu alaikum wa rahmatullah."
Kwarai ƙwarai.
Sai ko ka kuma wannan
Kuna sauraro? Farkon sallah haka ake ma, har ma sai ka ambaci sunan mutum ma tukuna.
Assalamu
To ina garajen juyo fuska? Ba magana gaggawa. Manzala sama ya ce a ba sai kun kira sunan mutum ba. Yawwa yawwa, assalamu alaikum barisa, assalamu alaikum Malam Umar, assalamu alaikum Malam Yusuf. Da sai an kira suna, annabi ya ce a ba sai an kira suna ba. An gane wannan? Wannan yayi. Yanzu na ga kan lokaci ya cinye mu da kan masu kai da alisani ke so ku yi.
Eh, za mu iya.
Amma shi ba ɗauka
Mara kyau.
A samu daga cikin ku. Samu daga nan. Mun a bar mu mai kyau.
Allah ke rubuta ladan ai mun gwada mai sani.
Yana cikin masu kyau.
Shiga wani Umar. Ai mu koyarwa muke yi.
Amma wannan za a ɗauka? Kara sa a bidiyon, wasu za su ruɗe ma.
Bai taimaka ba inda shi za a yi.
Kar ka sa a cikin na recording ko za a fara na karanta mana hadisi, ita ce siffar sallah wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar, wato na biyayya tsakanin liman da kuma mamu. Wannan abin da ke koyarwa shine yanda ake bin liman. Idan za ka yi sallah a bayan liman, to daga ina ne ya kamata ka bi shi idan ya yi kabbara? To shine muka nuna aikace domin a daina gudun, domin gudun a daina yi tare da liman.